Gajiya? Lafiya lau.
Tashi lafiya.
Lafiya lau. Maryama.
Na'am kawo.
Na ganki haka a gida da sassafe?
Eh wallahi lafiya lau kawo.
To.
Dama kawai na zo ne in nemi shawara.
To, an samu mana wani kenan ko Maryama?
Shawara ne akan rayuwa.
Rayuwa. Yana da kyau wannan. Gaskiya kin yi tunani. Kuma Bahaushe fa yayi magana. Ya ce shirin zaune ya fi na tsaye. Ko ba haka ba ne? To saboda haka yanzu sai mu je mu zauna. Sai in ji akan me kike so in baki shawara. Eh, in Allah ya yarda. Kai, kai, Maryama, Maryama.
To kawo.
Kai, kai, Maryama, Maryama.
Na'am kawo.
Maryama, Maryama. Maryama 'yar Ghana. To yaya, a za a koma Ghana kuwa? To Allah ya tabbatar. To bismillah. Bismillah, zauna nan. Zauna, zauna kake da mu. Na'am. To Maryama, ina sauraron ki. Kamar shawara da kike buƙata akan rayuwa. Wato Maryama, abu uku idan kika riƙe su a rayuwa sun ishe ki ki rayu. Ki zauna da kowa lafiya, ki gama da duniya lafiya, ki tadda wanda ya halicce ki lafiya. Abu na farko Maryama, ki zama mai haƙuri. Abu na biyu, ki zama mai gaskiya. Abu na uku, ki zama mai riƙon amana. Saboda da gaskiya da riƙon amana da haƙuri suna tafiya tare da imani. Idan mutum ba shi da haƙuri, ba shi da gaskiya, ba shi da amana, to ba shi da imani. Lokacin da baka da imani kuwa, za ka iya aikata komai. Kin fahimci abin da nake nufi? Saboda haka, da gaskiya da riƙon amana da haƙuri da kunya duka suna tare da imani. Kin fahimta? Bari in baki muhimmancin haƙuri kaɗan daga ciki. Saboda Hausawa suna cewa, ko kuma in ce masu iya magana sukan ce, ba a cewa haƙurinka ya yi kaɗan. Kin fahimci abin? Sai dai a ce rashin haƙurinka ya yi yawa. Kina ji na Maryama? Ba a cewa haƙurinka ne ya jawo maka fitina. Sai dai a ce rashin haƙurinka ne ya jawo maka fitina. Ko ba haka ba ne? To saboda haka kuma masu iya magana suka ce ba a cewa gaskiyarka ta ƙare, sai dai a ce ƙaryarka ta ƙare. Kin fahimci abin da nake nufi? Yanzu misali, miki ɗan misali ɗan kaɗan wanda zaki fahimta daidai da hankalinki. Yanzu sai kika ƙudiri a ranki cewar zaki kashe ni saboda wani abu da kike ganin cewar ni ban miki daidai ba, ko kuma kina buƙatar wani abu a hannuna. Kawai sai kika ɗauki niyya a ranki zaki kashe ni. Sai kika zo ranar da kika shirya zaki kashe ni, sai kika zo kuma sai kika samu nasarar kashe ni. A ranki kin ji daɗi, kin kashe ni, burinki ya cika. To amma fa da kin yi haƙuri, ni ɗin ba zan wuce wannan ranar ba. In dai har kin samu nasarar kashe ni, to in kika yi haƙuri, wannan nasarar da kika samu ta kisan, ba ma zan wuce wannan lokacin ba. Kina zaune a gida za a ce miki ai na mutu. Kin ga ban rataya a wuyanki ba. Kin fahimci abin da nake nufi? Kuma duk lokacin da aka ce kin zama mai gaskiya a rayuwa, to za ki zama mutanen da suke son ki. Za ki ga al'umma tana son ki, iyayenki suna son ki, kowa yana son ki, kuma za ki zama mai mutunci da karamci a cikin al'umma. Lokacin da aka ce kina da riƙon amana, za ki ga kowa yana so ya yi mu'amala da ke, kowa yana so ya danƙa wani haƙƙinsa a hannunki wanda ya san cewar babu gara babu zago. Kin fahimci abin da nake nufi? Kuma lokacin da aka ce ita amana ta tabbata a hannun mutum, ko kuma a zuciyarsa ya tabbatar ya ingantar da amanarsa, to za ki ga imaninsa ya cika, aikin ibadarsa ma in yi karɓaɓɓe ne. Kin fahimci abin da nake nufi? To wannan a taƙaice dai nake so in ɗan baki labari, kasancewar a ɗan gurguje nake zan fita, amma in Allah ya yarda zan baki labari, zan baki shawarwari akan yadda zaki zauna lafiya da al'umma da jama'arki. Sai shawara ta ƙarshe, da ke da ƴan uwanki. Duk yarinyar da aka ce ta gama secondary school ko ta yi saukar Ƙur'ani, to in ta samu miji, in fa ta samu miji ta yi aure. Domin ya kamata yadda aka haife ki, ke ma ki haifa, Maryama.
Haka ne, amma kuma kawu
Haka kuke cewa 'yan boko aure lokaci ne. Haka kuke cewa. Eh, amma shi lokaci yana buƙatar niyya. Na gode. Allah ya miki albarka. To ki je ki gaisa da a gaisa da ita. Kai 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 kai. Maryamu mutanen Ghana. Ah. Ghana ita ma ta yi hankali.